العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن سلك سبيله بإحسان السلوك إلى يوم الدين. أما بعد، عباد الله، ya ku bayin Allah, wannan huɗuba tamu ta yau ta faɗo ne, ta kasance ne 2 ga watan Muharram, sabon wata na shekarar Musulunci, hijira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shekara 1400 da shekara 47, saboda mun shigo sabuwar shekara. Yau muna 2 ga watan Muharram. Don haka huɗubanmu ta shahi wannan wata mai alhorma, tana magana ne akan falalat wanga wata na ɗaya na shekarar Musulunci, watan da ake ce ma Muharram, falalarsa. Godiya ta tabbata ga Allah Ubangijin talikai, wanda ya faɗa a cikin littafinsa Alƙur'ani. Allah ya ce, lalle mu ne ke taimakon manzanninmu da waɗanda suka yi imani a cikin rayuwar duniya da kuma ranar da za a tsaye da shaidanni da yawa. Ranar alkiyama kenan, ba shaida guda ba, shaidanni za su zo, kuma shaidanni na gaskiya, ba irin shaidannin duniya ba. To mu za mu taimaki manzanni kuma za mu taimaki muminai, Allah ya taimake mu. Waɗannan wurare guda biyu su ne duk wanda attaliki mahalicci wanda Allah ya halitta yana neman taimakon Allah a cikinsu, gidan duniya da gidan lahira. Allah ya taimake mu. Allah ce to muke taimakon muminai, muke taimakon manzanni kuma da waɗanda na yi imani da su a duniya da kuma lahira. Allah ka ba mu taimakonka. Bayan haka, ya ku bayin Allah, muna shaida babu abin bauta da gaskiya sai Allah, shi kaɗai shike, babu abokin haɗawa gare shi. Kuma muna shaida cewa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama bawan Allah ne ko manzon Allah ne. Allah ne ya aiko shi domin ya zan rahama ga talikai. Manzon Allah, Allah ya aiko shi ya zan rahama gare mu. Allah ka ƙara muna rahamarka, kuma ya zama yankan hujja ga talikai, ga da su ce Allah bai aiko musu wani manzo ba, to sai Allah ya aiko shi don ya zan yankan hujja gaba ɗaya ga talikai. Allah ka daɗa tsirarka da amincinka akan bawanka ko manzonka Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama da sahabbai ne da iyalan gida ne da duk waɗanda na bi hanyar shi da kyautatawa har zuwa ranar hisabi. Allah ya tabbatar da tsira da aminci gare su baki ɗaya. Bayan haka, ya ku bayin Allah, ina tunatar da ku da ni kaina da mu bi Allah da taƙawa, ma'ana mu ji tsoron Allah. Hakika babu tsira da samun mahita sai mutum ya bi Allah, sai ya bi dokokin Allah, ya tsoraci Allah. Allah ka ba mu ikon tsoronka, jin tsoronka. Sannan ya ku bayin Allah, ina tunatar da ku da ni kaina da mu lura da irin ƙissoshin da Allah yake ba mu a cikin Ƙur'ani game da annabawa ne da mabiya annabawa ne muminai, irin yadda Allah ya ba mu ƙissoshi na tabbatar musu da nasara da ba su kuma jagoranci da shugabanci a cikin ƙasa, da kuma yadda Allah ya wa maƙiya ne kafirai da abin da ya sauka gare su na akuba da taɓewa da bala'i da hasara ta duniya da ta lahira. Allah ya kare mu. Wannan ana son duk ƙissar da ka jiya to wa'azi ne Allah ya maka lura da ita. Hakika Allah maɗaukakin sarki yana cewa a cikin ƙissoshin manzannin Allah akwai abin lura ga ma'abuta hankula, domin ba magana ce wadda ake ƙirƙira ba, a'a, magana ce ta gaskiya daga Allah, wannan da kuma rarrabewa ne tsakanin gaskiya da ƙarya da kuma shiriya da rahama ga muminai. Duk ƙissar da an ka faɗi to shiriya ta Allah ya bayyana suwa da rahama ga muminai. Ya ku bayin Allah, abin da Allah ya kissanta mana cikin Ƙur'ani game da Annabi Musa alaihi salam tare da Fir'auna la'antacce, haƙiƙa abin lura ne, kuma ya nuna yana nunin Wato rinjaya gaskiya bisa ga ƙarya, da kuma duk yadda haga ƙarya tana da alama ta ƙarhi da rinjaye da tozo da bori da hauhawa, to domin mi wato ƙarya za ta roshi. Kuma gaskiya duk yadda haga ta ta taso da rauni ko ba ta da ƙarhi, to ita ce za ta tabbata. Domin mi ita ƙarya an gina ta, an assasa ta bisa ga ƙarya, tun tushinta ƙarya ne. Don haka duk yadda kaga ta taso ta yi bori, to za ta roshe. Ita kuma gaskiya tun tushinta an aza ta bisa ga waton inganci, bisa ga gaskiya. Don haka duk yadda gane ta, to ita za ta tsaya, ita ba ta roshewa. Ya ku bayin Allah, ya al'ummar musulmi, Allah yana ba mu bayani game da Fir'auna, irin yadda ya haka a cikin ƙasa, ya samu rinjaye a bayan ƙasa, ya samu magoya baya a bayan ƙasa, ya samu tabbata a bayan ƙasa. Amma duk da irin ƙarhi ne, yana jin tsoron abokin husuma, abokin adawa shi, su ne bani abin nan, wato su ne wato Bani Isra'il, wanda Musa yake daga cikinsu. Don haka ya ɗo matakai akan raunana su, ya kafa dokoki, yana yanka 'ya'yansu maza, yana raya 'ya'yansu mata. Domin mi? Don ga a samu mai tashi har ya girma ya yi muƙawama da mulkinsa. Da an haihi ɗa namiji, ya sa doka a yanki, an haihi ya mace a batta. Ana cikin tsananin wannan doka, an sa jami'an tsaro da masu leƙen asiri, duk wata mai ciki ana rijistar ta, in dai ta haihu to in namiji na a yanki, hasatan min Bani Isra'ila. Duniya babu tsananin doka mai tsanani ga wadda an kai kamar irin ta Fir'auna. A haihon ma jariri, kana ji kana gani a sa wuka a yanke shi. To cikin irin wannan fa, masha Allahu, sai Allah ya kaddaci an kahi Annabi Musa ana tsakiyawa ga dokar. Kuma Allah ya tsar da Musa ga a yanka shi. Kuma ikon Allah, Allah ya kai Musa gidan Fir'auna, gidan da nan na tushen doka ta hito an ka baza a cikin ƙasa. To nan kuma Allah ya kaɗa shi, kuma na aka ci da shi, na aka raya shi, fatarabba, nan ya tashi ma khasatan ana reno ne, ana bashi abin da yake so. Ka san wani hukunci sai Allah. Saboda haka duk wanda bai ji tsoron Allah ba, bai jin tsoron kowa. Musa ya tashi gidan Fir'auna har ya girma, har ƙarhi ne ya kai, har abin da ya faru ya faru na neman taimakon wasu masu husuma guda biyu, wannan daga cikin ƙabilar su min Bani Isra'ila, wa hadha min aduhi, daga cikin ƙabilar gwamnati su ne su Fir'auna Baƙibɗe ne. Yadda hirabu fa wakazahu Musa, Musa ya kaura mai mari, shi ɗan ƙabilar Fir'auna, ashe marin ga mutuwa ne. Fa wakazahu Musa fa quliya alai, sai kawai mutuwa ta zo, sai ya mutu. Amma Musa ya nadama don bai niyya ba. Musa ya ce wannan aikin shaidan na, ba shi ne niyya ba, haza min amal shaitan. To wannan fa ya sa an yanke ma Musa hukuncin kisa. Don haka Musa a gurguje, Musa ya baggare Masar, ya tasamma inda ya tasamma, bai san inda ya ba, ya kama hanya har Allah ya kaɗa shi wani gari da ake ce Madayana. Wannan garin ya zauna ya yi shekaru kusan 10. Sannan bayan kuma ya yi aure garin. Bayan ya hito kan hanyar shi, bisa ga hanya, sai Allah ya mai wahayi, Allah ya mai magana. Allah ya wa Musa magana cewa ya kai Musa, na zaɓe ka, kuma kana cikin wani rahi mai albarka, ka saurari abin da aka yi ma wahayi gare shi. Allah ce ya aika shi zuwa ga Fir'auna da mutanen Fir'auna. Bayan abin da ya faru, Musa ya yi roƙo Allah ya haɗa shi da ɗan uwa ne. Allah ya ce an karɓan ma Haruna akhi. To ya isa wurin Fir'auna. Fir'aunan gane ke neman shi ya kashe, kuma ga Allah ya ce zo wajen Fir'auna wanda ake nema.
An sa doka cikin ƙasa, an bi shi a kashe tsawon shekaru, kuma ga ya dawo, kuma ya sauka gidan wanga da ka neman ya kashe shi, dama ne ya tashi. To shi na dai bayan Musa ya da saƙon Allah, an ba shi aya, ayoyin Allah, akwai hannu akwai sanda waɗanda Allah ya ba shi. Ya zo ya da saƙo ga Fir'auna, sai Fir'auna, mai faru ga Fir'auna? Madin ya imani? A'a, shi kan kawai fakazzaba, sai Fir'auna ya ƙareta, wa'asa, kuma ya saba ma Allah, summa adabara, sai ya juya baya, wasu a ci gaba da ɓanna da fasadi a cikin ƙasa, har ta kai ta kai ta kai ta kai ƙoli. Ana tahiya, ana tahiya, sai Fir'auna ya sa an kai mai kuwa a cikin ƙasa, aka tara mai talakawa da manya da kowa da kowa, zai yi jawabi. Mi a jawabin shi? Faƙala ana rabbukumul a'ala. To bari in faɗa muku, Musa ce yana da Allah ubangijin sama da ƙasa. Ana rabbukumul a'la, to ni ne ubangiji, babu wani Allah sai ni, kuma maɗaukaki na ko wani Allah da za a faɗi. Kai, kahirci ya kai kahirci. Duniya babu wanda ya kire kai ne Allah kamar Fir'auna, kuma shi ya san ba Allah ba ne, don ba shi ya sama ba, ba shi ya ƙasa ba, ba shi ka hidda rana ba, ba shi ka hidda, ya sani. Amma don rinjaya da girman kai da ɗaga ya ce shi ne Allah, kuma Allah mahi ɗaukaka, mahi ɗaukaka. Ko da wani ya ce ga wani Allah, to shi a gaba ko wani Allah. Don haka jama'a, ba yau an ka saba ba ga mutane sun bi ɓatattu. Ga gaskiya Allah, shedan ya bi su, su bi ɓatacce, su yi taɓa ɓatacce. Allah ya kare mu daga gada mu ɓace ko a batar da mu. To shine ƙarshe dai sai ya ce Musa sihiri na, bayan ayoyin da ya nema ga Musa, sai ce to shi ma ai yana da masahirta. Sai aka tara masahirta gaba ɗaya ƙasar, sai aka gwada tunda ya ce sihiri na, sai Musa ya haɗu da su ya ce to wa zai fara jewa, ni ko ku? Suka ce a'a. Sai Musa ce ku jefa. Suka jefa duk kayayyakin sihirinsu. Wasu sun zo da yaggwai, sai suka jefa, sai yaggwai na tashi macizai. Wasu sun zo da sanduna irin sandan Musa, sai suka jefa, sai ta zama maciji. To nan Musa ya ji shakka, gaba ne ya haɗi, saboda abin da Allah ya bashi sanda, to ga wasu sun jefa irin ta, kuma ga abin da ke faruwa. Sai Allah ya ce mai gada ka ji tsoro, muna tare da kai. Bayan sun gama, Allah ya ce jeho sandan. Duk abin da sun kai, sai sanda ta laƙume shi, ya koma maciji. Maciji ga ya laƙume su, kuma maciji ya sa mai juya, gashi kwamarci amma mai juya kamar ɗan ƙaramin maciji. Ka san al'adar maciji iya gawurta sai ya miƙa da ƙyar da ƙyar, amma shi wannan juyawa ya kai kamar mazari, sai ya haɗe duk wannan abin da suka haɗa na sihiri, sai ya koma sanda. Musa ya koma ya riƙe, ya ce to ku hidda wani. Da masahirta dukkansu su gane cewa lalle wagga lalura ba sihiri ba ce. Allah ya jefa musu imani, suka ce kai Fir'auna, mu amanna bi rabbi Musa wa Harun, mu mun yi imani da ubangijin Musa da Haruna, ya kai Fir'auna, mu ba mu tare da kai. To nan na sai ya ɗo wato nuna tsaurin kai da tsoratarwa da nuna ƙarhi cewa kenan babban kuna wanda ya shirya muku ku yi wannan don ku karɓi mulki gaba ɗaya, to zan yi muku azaba, kuma azaba mai tsanani gaban jama'a ƙasa, don gada jama'a su bi su, zan kace hannunku da ƙafafunku tare da tarnaki, kuma zan rataye ku. Burga kenan. To ƙarshe dai ƙissa tana da yawa kun shaji, har an haka ranar da Allah ya ce Musa ya hijira. Musa ya hijira, ya bar ƙasar Masar da jama'a ta yi da komi da komi suka hita. Kamin su hita sai da suka yi shirye-shirye, suka mai da gidajensu ƙibla, aka sanar da kowa, aka yi hita mai tsanani mai ƙarfi. Sai Fir'auna ya ji labari, shi ma ce ai jama'a ne yan kaɗan, shi ma shirya kowa da kowa, da manya da ƙanani, bai ɗauke makowa bai ce a dawo a bi Musa don a darkake su. Musa na tahiya, suna tahiya, suna tahiya. Ashe inda Allah ya aza su, ya aza su hanyar teku, hanyar Baharu Nil, ya aza su wannan hanyar. Suna kai ga wannan teku ɗin, sai ga Fir'auna jama'a shi baya suna cin kansu. Sai tsoro ya ƙaru bisa ga tsoro. Mutanen Musa suka ce inna lamudrikun, lalle mu koyo mu halaka, gaba gare mu ga ruwa, Baya gare mu ga Fir'auna. Har suka ce ya Musa, za a riske mu, ma'ana za a halaka mu. Ya ce a'a, inna ma'i rabbi, ku sani ina tare da Allah. Sayahdini, Allah zai min mahita. Ko alama, ai mu a tare da Allah. Suna kai ga kogin nan, sai Allah ce ya buga sandan nan, su buga, ya buga kogi. Kogin ga da ya buɗe, sai zan godabe. Godabin ga kuma ba guda ba, sai zan godabe 12, hanya godabe godabe. Dama suna da kakkashe kakkashe su Bani Isra'ila, kowace jama'a ta hau nata godabe. Suna gama hita gaba ɗaya, shi ko Fir'auna ya kawo ya shiga, yana gama shiga gaba ɗaya, su ko suna hita ƙarshe gaba ɗaya, sai Allah ya ce gulbi ya game. Sai gulbi ya teku ta game, sai ta game da Fir'auna da mutane ne gaba ɗaya, Allah ya halakar da su. To kuma ku sani ya jama'a, abin ban tarihi da abin girmamawa da abin tsare aƙida, sai Allah ya ce ma Fir'auna, kai za mu hitar da kai da jikinka domin ka zan aya. Can inda su Musa na hita, to ruwan ga ba su tahi da Fir'auna gawa ta ba, sai da kogi ya zo can sahil ya hidda gawar Fir'auna, gashi kowa ta ga Fir'auna. To ya ku bayin Allah, a tarihi aka ce wannan abin ya faru ne 10 ga wanga wata da muke ciki, watan Muharram, wanga wata na ɗai ga shekarar musulunci. Don haka sai Musa ya yi azumi, ya umarci jama'a ta su yi azumi don gode ma Allah. Don haka ko da Annabi Muhammad sallallahu alaihi ya zo Madina, ya iske mutanen Madina suna azumi ranar 10 ga wanga wata, shi ake ce ma Ashura, yawmu Ashura. Sai ya tambayi su, me yasa kuke wannan azumi? Suka ce ai ga tarihi, ga tarihi. Yace ana ahaqqu bikum bi Musa, ni ne cincinta in bi Musa bisa gare ku. Annabi ya azumi, ya umarci sahabbai su yi azumi, lokacin ba a farlanta watan Ramadana ba. To daga lokacin da an ka farlanta watan Ramadana, annabi ya ce to yanzu Allah ya farlanta muku Ramadana, azumin Ashura ya zan mustahabi, ma'ana ya zan sunna, wanda Allah ya ba iko ya yi shi. Farilla shine watan azumin watan Ramadana. To amma shi annabi ya rayu yana wanga azumi na ranar 10 ga wanga wata, har lokacin ƙarshen rayuwa ta yi, sahabbai suka ce ya manzon Allah, Nasara da Yahudu suna wanga azumi da muka yi duk mun game. Ya ce to insha Allah in na rayu baɗi, wa in ishtu, in na rayu to baɗi, la'asumanna tasi'a wal ashira, zan yi azumin rana ta tara, shi ake ce ma Tasu'a, wal ashir, da rana ta 10. To amma cikin ikon Allah, Allah bai kai rayuwar annabi wannan shekarar ba, amma dai ya yi ƙuduri. Don haka ya ku bayin Allah, 10 ga wannan wata sunna ce mustahabbiya ko wadda an kaso, sunna mai ƙarfi ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi ga wanda Allah ya ba dama ya azumci wannan rana ta 10, ya haɗa da ta tara in Allah ya bashi iko, saboda ƙudurin Annabi Muhammad sallallahu alaihi ni da ya la'asumanna tasi'a wal ashira. Wannan yana cikin falala da daraja ta wannan wata, kuma shi ake son a aikata a wannan wata, kuma shi ya zo a sunnoni da hadisa Annabi Muhammad sallallahu alaihi. Akwai hadisai na cika ciki, amma dai dukkan su da'ifaina ga wannan rana, cewa ka lilwanta ma iyali sun zo da yawa, amma dai masu rauni ne da ifai ne. Sannan kuma akwai al'adodin da aka ƙirƙirowa a wannan ranar ta 10 ga wannan, na cewa irin al'adar da muka yi ta kamun shara, wasu wurare ma sai a yi kokowa tsakanin wanga a ce Allah na tahowa wai yana gani, can dori ma sai haga wasu na sa allura, wasu kuma su yi wowo a sa wuta da daddare a tahi a hasa a yi ta kai, ga sunan dai al'adodi irin na da. Alhamdulillah, wa'azi yanzu duk ya kau da wasu, irin a taho a hasa wuta a cikin daji, a ɗibi yula wuta a yi ta yi ana ƙone-ƙone. Can da a ce ai wagga rana manzo Allah zai hito da sahabbai yana ganin shawa abin da aka yi. To wannan dai shi ya inganta wannan azumi a cikin wannan rana. Ya Allah, muna roƙonka ka karɓi ibadan mu. Allah ka ƙara muna imani da aiki na ƙwarai. Allah ya sa mu gama lahiya. Allah ka zannar da mu lahiya. Allah ka saukan muna da ruwan sama masu albarka. Ya Allah, ka saukan muna damina mai albarka. Alkhairin da ke ciki Allah ka ba mu, haɗarin da ke ciki Allah ka kare mu. Allah, wannan al'amari da ya sake dawowa ya bunƙasa na rashin tsaro wannan ƙasa tamu, Allah ka yi muna maganinsa.
Allah, duk wanda adda hannu game da wanga al'amari na zubar da jinin mutane da dukiyan mutane, ya Allah, ka yi muna maganinsa. Allah, ka kame hannunsa. Allah, ka kawo mana taimakonka. Allah, ka kawo mana agajinka. Allah, ka zannar da mu lahiya a wannan ƙasa, mu da garuruwanmu da ƙasanmu baki ɗaya. Ya Allah, ka kyautata al'amuran duk wani wanda zai taimaka da shugabanci ne, da ƙarhi ne, da dukiya ta akan wanga al'amari na tsaro. Allah, ka taimaka mishi. Wanda ko a cikin shi, ya Allah, ka yi muna maganin duk wani wanda adda hannu na a ci gaba da kashin jama'a, a ƙwace dukiyarsu. Allah, ka isa muna. Allah, ka yi muna maganin su. Allah, ka yi muna kariya. Allah, muna roƙonka, idan cika mu ta zo, Allah, ka sa mu ƙare muna musulmi. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah.